Sa'annan bid'o'in da ake yi yanzu duk babu wacce ke da alaka fa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don waɗanda suka yi sufanci na gaskiya kamar su Sahal ibn Abdullahi Tustari suka ce shurutu tasawuf al-iqtida'u bil kitabi was sunna, al-imsaku bil kitabi was sunna, wal iqtida bi nabiyil umma, wa aklul halal, wal afu amman zalamaka, wa luzumu tauba. Suka ce waɗannan su ne shuruɗin tasawuf. An fahimta? Kai riko da kitabu was sunna. Yanzu duk inda kaga sufi ba shi da abin gaba kamar kitabu was sunna. Sharaɗi na farko ya karye. Sharaɗi na biyu, wal iqtida'u bi nabiyyil umma. Babban abin da suke gaba da shi kenan, a ce sai manzon Allah kadai za a yi koyi da shi. Wa idza zukira Allah wa ishma'azzat qulubul ladhi wa idza zukira, an aka kira kowa ne da menene suna murna. Ka zo ka ce kana son wanda yake so, kana son malamin shi, kana son shehun shi, zai baka ruwa ka sha. In ka ce manzon Allah kake so, sai kore ka. Sharadi na biyu kenan. Sharadi na uku, aklul halal, ka lazimci cin halal. Ka nuna min sufin da ya lazimci cin halal. Na huɗu, al'afu amman zalamaka. Ba wai kai kai zalunci ba, a'a, wanda ya zalunce ka ma ka yafe masa, ka neman masa gafara. Sufi ya ce ai mu sufaye ba ma zuwa gaban alkali. Aka ce dan me? Ya ce duk abin da mutum zai ya kai shi gaban alkali mu ba za mu yi ba, in an yi muna sai mu yafe. Sharaɗi na biyar, luzumu tauba. Luzumu tauba ghairu luzumul istighfar. Alaysa kadhalik? At-taubatu ghair, al-istighfaru ghair. At-taubatu ar-ruju, an kaza an tuba an daina. Amma al-istighfar aka yi tarbin kana istighfari kuma kana yin zunubin. Kaga wayannan sharuɗai, kowane sharadi ka ɗauka duk sufin garin ku zaka kada shi dai. Al-iltizamu bil kitabi was sunna. Ayyu sufin yaltazimu bil kitabi was sunna al'an? Wal iqtida bi nabiyil umma. Ayyu sufi yaqtadi bi nabiyil umma? Wa aklul halal wal afu amman zalamak wa luzumu tauba. Duk waɗannan sharuɗai guda biyar, wallahi duk sufin da ka sani in ka je in ka ɗora shi kan ma'auni, wallahi tallahi ba zai ba inda za ba zai tafi ba. Sharaɗi ɗaya a ce shurutu tasawuf al iltizam bil kitabi was sunna, to abin da suke faɗa da shi kenan. A ce kuma wal iqtida'u bi nabiyyil umma, a ce annabi kadai za a yi koyi da shi. A to shehunan mu fa, malaman mu fa, iyayen mu fa, abin da ake faɗa, abin da ake ciki kenan, inda shaidan ya kai zuya. Sa'an nan su sufaye na farko din gudun duniya yasa suka je suka guje tun Ashabul Kahf. Duniya ta rikice, duk inda zaka shiga ka ga abin da ba shi da daɗi, ka ji abin da ba shi da daɗi, ka yi mu'amala da wanda ba su daɗi, sai suka hakkarnukan su, hakkarnukan Ashabul Kahf sai da suka guji bid'a. Suka je suka kaɗaita suna bautawa Allah kaɗai, suna gudun duniya. Yanzu ka nuna min sufin da ba duniya, duniya ce take gudun shi, yana gudu ya bi, yana binta ya same ta. Qala, ka kiyaye waɗannan sharuɗa guda biyar. Duk wanda ya ce ma shi sufi ne, shi ka zube shi gaban su, ka ce ina kake? Da kai sufi ne zaka fi kowa son riko da Alkur'ani da hadisi. Da kai sufi ne zaka fi kowa ima manzon Allah biyayya. An fahimta? Da kai sufi ne zaka fi kowa gudun haram, abin da yake halal kadai zai shiga bakinka. Da kai sufi ne ba za ka yi zalunci ba, wanda ya zalunci kamar je ka an yafe ma. Sa'an nan luzumar tauba.